Satar Fita, Satar Fita, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Satar Fita, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda murmushi Ummi ta yi lokacin da ta zura hannuwanta a cikin nashi tana murzawa a hankali ta ce, "Yallaɓai, har yanzu dai soyayyar bata tsufa ba ko?" Shi ma murmushi ya jefe ta da shi ya ce, "Ai soyayya ba ta tsufa, sai dai masoya su tsufa." A littafin da ya gabata mai suna ta Satar Fita, a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura a cikin littafin Satar Fita, littafi na huɗu. Haka ne, yanzu dai kan mu je na haɗa maka ruwan wanka ko? Sai da ya shiga wanka Ummi ta fito ta shiga kicin. Kaza kawai ta ɗumama masa, ta haɗo da fruit, ta ajiye shi a tsakiyar falo. Hira take yi masa mai daɗi yana santi har kusa ya kusa cinyewa ya ce, "Ruma, yana ji ya ma ya ji gidan shiru, ina Aishatu?" "Oh, ɗazu da magariba take ce min wai kanta yana ciwo, sai na bata magani na ce to ta je ta huta." Asha, amma Ruma kika kasa faɗa min dan shiririta? Ai gani ne na bata magani kuma kai ma baka garin, shi yasa ban faɗa maka ba. Tashi Abba ya je ya ce, "To bari na je na duba jikin nata." Ummi ma miƙewa ta yi suka tafi tare har a cikin ɗakin Aisha suka shiga. A gefen gado Ummi ta zauna, shi kuma Abba a side drawer. A hankali Abba ke kiran Aisha, Aisha, Aisha. Ummi ce ta ɗan buga kafar ta ganin bata motsa ba, amma sai ta ji laushin filo. Cikin rashin fahimta ta fincike blanket ɗin gaba ɗaya. Daga ita har Abba miƙewa suka yi a razane suna mamaki. "Ina take?" Abba ya tambayi Ummi. Da sauri ta karasa ta banka toilet ɗin da ke ɗakin, shi ma wayan babu. Tashin hankali ne ya bayyana fuskar ta cike da cikin 'yan daƙiƙu, yayin da shi kuma Abba ya tamke fuskarsa kamar bai taɓa dariya ba a duniya ya ce, "Ina Aishan take?" Cikin rawar murya Ummi ta ce, "Yallaɓai, wallahi a nan na barta ɗazun, ban san inda ta yi ba, amma bari ma na duba." Karaɗe gidan suka yi suna ƙwala ma Aisha kira, amma babu labarinta. Sosai ran Sanato Sadauki ya ɓaci. Gurin Bala ya ƙarasa, fuskarsa a ɗaure ce, "Bala, ka ga Aisha to?" Shiru Bala yayi kamar ma mai nazari, can ya ce, "Ya Alhaji, ɗazun wajen ƙarfe 8 ta zo nan ta ce min wai na siya mata magani. Da na je na dawo kuma sai na ga bata nan, kuma ban shiga ciki ba. Lafiya dai?" Cikin mamaki Sanato Sadauki ya ce, "Kenan ta fita. Kenan fita ta yi." "Wallahi Allah ban sani ba, amma sanda ma na ganta ma sai na yi zaton ma ko wani gurin za ta je, don har jaka na gani a hannunta." A fusace Sanato Sadauki ya juya yana kallon Ummi, ji yake kamar ma ya kwashe ta da mari saboda ɓacin ran da yake ciki. A asale ya ce, "Wato Ruma, dama abun da kike aikatawa kenan ko? Ashe haka na naki salon riƙon amanar yake?" "Yallaɓai, wallahi tallahi ban san yadda aka yi Aisha ta fita ba. Ka yadda da ni. Ka tambayi duk wanda zaka tambaya, idan ba gidan yaya ba babu inda nake barin ta zuwa sai ko gidan ƴan uwanta." Hannu Alhaji Sadauki saka aljihu ya shiga neman Baffa yana ƙallawa Ummi harara ta wutsiyar idanuwansa. Babba da ke zaune a falo suna tattaunawa akan hospital ɗin da za a buɗe wa Adam, wayarsa ta fara ruri a lokacin. Hannu ya sa ya janyo wayar tare da kara wayar a kunnensa. Sama sama suka gaisa da aminin nashi, sannan ya tambaye shi ko Aisha tana gidansa. Kallon Umma Babba yayi cike da alaman tambaya ce, "Bana tunanin tana nan, Sanato." Saboda Ummi ce ta yi saurin karɓar wayar ta ce, "Yaya, Yaya Hindatu tana nan?" Da kansa ya miƙe ɗakin Hindatun, Umma da Adam suka bi shi da kallo har ya shige. Filos ɗin da Hindatun ta jere ne ya ba Babba ya tsammanin ita ce, don haka ma ya ce wa Ummi Hindatu tana bacci. Jiki a saɓule ta katse wayar. Abba da ke aiko mata saƙon harara ya karɓi wayar sai ya fara neman layin 'yan uwa. Amsar ɗaya ce, Aisha bata zo ba. Sosai hankalin Abba da Ummi ya tashi, suka fara sintirin cikin gida, kowannensu ya kasa zama. Duk lokacin da suka yi jiringin waya sai su yi zaton Aisha ce. Ran Sanato Sadauki babu kalar bacin da bai ba a lokacin. Duk bayan 'yan daƙiƙu sai ya cika iska a bakinsa ya fuzzar, yana tunanin irin wannan mummunar hukuncin da zai yanke wa Aisha matuƙar yarinyar nan ta aikata masa abun da ba shi ba ne. Dawowa Babba yayi ya zauna, Umma ta yi saurin tambayarsa ko lafiya. Gajeren tsaki ya ja sannan ya ɗora ƙafafuwansa a saman tebur ya ce, "Wai Aisha suke nema ba su gani ba. Don shashanci irin na yarinyar nan, ki duba agogo ƙarfe 11 a ce har yanzu bata dawo ba. Na yi tsammanin ma suna tare da Hindatu, ashe ita ta daɗe ma da yin bacci. Allah ya kyauta." Umma ta ce ta maida dubanta kan Adam, sai yanayinsa gaba ɗaya canza lokaci guda, kamar ta yi magana sai kuma ya miƙe. Cikin 'yan daƙiƙu zuciyarta ta fara harbawa, idanuwanta suka ankarar da ita abun da Kamal ke shirin aikatawa Aisha. He is trying to rape her.
Daga dukkan alama ya zuba mata maganin bacci, dan gashi duk irin wannan wainar da ake toyawa a kanta bacci take. Shi kuma gashi a kanta yana ƙoƙarin fige mata riga, ko kuma in ce ya ma fige riga, yana abun nan, yana ƙoƙarin cire asalin gidan abun nan ɗin ne. Tashin hankali ya hana ta tunanin abun da ya kamata ta yi, amma ganin abun na neman wuce gona da iri ya sa ta kiran sunan Kamal da ƙarfi har sai da ɗakin ya amsa. Shi kuwa ya juyo ya kalle ta da idanuwansa da suka rine, sai kuma ya koma kan abun da yake aikatawa hankalinsa kwance. Hakan kaɗai ya tabbatar mata da cewa a take yake, ya kai ƙololuwa wajen buguwa. Cikin ƙarfin hali ta ƙarasa bakin gado ta fara ƙoƙarin fincike Aisha daga gare shi, amma da yake ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba ne, sai murɗe ta aiko suka fara dambe. Hannunta ya murɗe da ƙarfi, ta saka ihu, amma ya ƙi sakinta. Duk iya ƙoƙarinta na ganin ta ƙwaci kanta sai da ta kasa. Ƙasan gado ta kalla tana kallon wani glass cup ɗin da aka sha lemu a gefe. Tuni brain ɗinta ta harba, ta yi azamar wawurar ɗaya daga cikin cups ɗin nan ta hannunta ɗaya da bai riƙe ba, ta buga a jikin gefen gado. Aiko cup ɗin nan ya tarwatse, hannunta na hagun ta ɗaga daga ragowar gilas ɗin nan ta soka masa da iya ƙarfinta a ƙafarsa. Wata uwar ƙara ya sake da ƙarfi, ya yi saurin sakinta ya gangaro gefen gado saboda azaba. Ganin haka yasa ta fara neman mafita akan Aisha. Ragowar lemun da na gani a bottle ɗin can champagne na finciko na ƙara kwara mata. A firgice ta farka tana kallon Hindatu, da alama ma bata warware daga mayen ba. Cikin azama ta finciko ta ɗago ta tsam, amma Aisha sai ta fara ƙoƙarin zamewa ta faɗi. A wannan gabar hankalin Hindatu ya gama dugunzuma wurin tashi. A gigice ta fara girgiza kafaɗun Aisha tana faɗin, "Aisha, Aisha, ki taimake ni ki warware, muna cikin matsala. Aisha, ki farka, ki zo mu bar gurin nan." Wani kallo Aisha ta yi mata, sannan ta yi luhu ta faɗo jikinta. Da sauri Hindatu ta kankame ta cike da takaici. A wannan lokacin da a ce ba Aisha ba ce, da babu abun da zai hana ta ta barta a gurin nan. Amma Aisha wani ɓari ce ta jikinta, dole ta farfaɗo, dole duk masifar da za su shiga su shige ta a tare. Ba za ta taɓa barin Aisha ita ta shiga wani rayuwa ko kuma ta gudu ba. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, sai inda ko da rayuwarta ce za a ɗauka, sai dai a ɗauka tare da Aisha. Ba dalilin da zai sa ta bar Aisha a wurin. Hannu Aisha ta finciko da ƙarfi tare da dukawa ta saɓi jakarsu da ta faɗi, ta ja ta suka bar hanyar, suka tafi hanyar waje. Ganin yadda garin ya yi duhu dumdum ya sa hankalin Hindatun ya sake tashi, ta fashe da kukan wahala, tana gudu tana sharar hawaye, tana kuma yi wa Kamar Allah ya isa. Kyamarta da maza ta ƙara ƙaruwa sosai. Sam bata san inda take cilla ƙafafuwanta ba, domin a wannan gabar har ta mamanta sunan gurin da suka zo. Fatanta kawai ta ganta a gida. A yanzu bata da burin da ya wuce ta ganta a gida, bata da fatan da ya wuce ta ganta a gida. Sam bata san inda take cilla kafafuwanta ba, domin a wannan gabar har ta mamanta sunan gurin da suka yi fakin. Fatanta kawai ta ganta a gida. Cikin sa'ar ta ta fara hango wasu mata daga can nesa da su. Allah ta fara godewa, ta ƙara runtse idanuwanta. Aisha wanda ya zo ta fara dawowa hayyacinta yanzu Aisha ɗin ita ma. Suka ƙarasa kusa da matan nan a lokacin a tare. Turus Hindatu ta yi ta tsaye tana ƙarewa matan kallo. Sun kai su 10, kowace ta ji matsayinta. Sun sanya English wears ne wanda suke nuna tsantsan tsiraicinsu a fili. Sun ci uwar kwalliya kamar za su tashi sama. Ga wani uwar attach da ke kansu. Lallai a gurin 'yan good evening muke, ta faɗa a zuciyarta tare da kallon Aisha da yanzu ta ɗan ware, domin kun san wayayyun mata 'yan birni sun riga da sun san wanne ne 'yan good evening, dan dai ni ma ban san wane ne ma ɗan good evening ba, ko me good evening yake nufi oho. Wai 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 wai! Ƙarar motocin 'yan sanda suka fara ji yana wi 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 wi. Kafin su farga har police ɗin sun dira a gabansu. Wasu daga cikin 'yan matan suka tsere, waɗanda ba su taki sa'a ba kuwa police suka kwamushe su suna danna a Black Maria. San ma ba su sarara wa Hindatu da Aisha ba da suke tabbatun cewa su fa ba karuwai ba ne. Haka suka danna su a mota suka yi station da su. A sai suka watsa su cike da izgila da cin mutunci. Aisha da Hindatu kuka suke bil haƙƙi da gaskiya, suna faɗin su fa ba karuwai ba ne. Banza da su 'yan sanda suka yi, wato police. Wata police ce ta kalle su rai a ɓace ta ce, Ku dalla ku mana shiru, munafukan banza, mu kama ku a gurin 'yan good evening ku zo ku dame mu da zancen banza. Wallahi idan ba ku yi mana shiru ba sai na ɓaɓɓalla ku, 'yan iskan yara, ku kalli kayan jikinku.
Adela suka tsuke bakin su, can kuma sai ga wani ɗan sanda ya zo ɗauke da kyamara ya ce kowa ya fito. Cike da tashin hankali Aisha da Hindatu suka dubi juna, me ake shirin yi musu da kyamara? Wata daga cikin karuwan ce ta ce da Allah ku ba mu wuri, ba ma son gulma. Ku da ba ku shirya ba ku fito. Ba ku shirya ba kuka fito? Ku dama ba ku shirya ba kuka fito ba riƙe? Duk fitsarar Hindatu yau bakinta murus yayi mutu dan bata taɓa shigowa police station ba a rayuwarta, amma yau wai ita ce a bayan kanta. Tunaninta ya tsaya ne tsab da yadda za su kwashe a gida idan babbanta ya fahimci bata gida. Ɗaya bayan ɗaya karuwan suke bin layi, sunan da numba da kuma abin da ya kamata da kuma beli aka fara magana. Kamar yadda na sanar da ku, ɗaya bayan ɗaya karuwan nan suke layi, suna da numba wanda zai yi belin ɗinki zaki ba da, kawai dai sai kuma a ɗauki hotonki. A haka har aka gama ɗaukan su duka. Dan dama yawancin su suna da masu belin su wanda za su zo, ko kuma in ce yawanci ma sun riga sun kira masu belin nasu. A fusace ɗan sandan ya kalli su Hindatu ya ce kufa muke jira malamai, kuna ɓata mana lokaci. Jiki a sanye Aisha ta ƙarasa ta ba da sunanta, sannan aka ɗauki hotonta, haka ma Hindatu. Ɗaya police ɗin ne ya kalle su fuskarsa a ɗaure ya ce idan ma ba ku ba da numban wanda za su belin ku ba, za mu maida ku ciki. Amma fa ku sani sai kun yi kwana 2. A zabure suka haɗa baki wajen furta kwana 2, ƙwarai kuwa. Ɗan sandan ya ba su amsa yana ƙare musu kallon. Yanzu ya za su yi? Kowaccensu a wannan lokacin zuciyarta zillo take yi. A idanuwansu zaka karanci tashin hankali da tsantsar nadama. Lallai duk wanda ta ɗauki namiji uba za ta mutu mareniya. Allah ya isa kawai dai suke ta surfawa Kamal babu adadi. Domin Kamal ya cuce su, ya cuci rayuwarsu, ya je ya ja musu bala'in da ba su san ranar da za su fita a cikinta ba. Ganin shirin sun yayi yawa ya sa ɗan sanda ya ce a maida su ciki kawai. Tusa ƙeyarsu wata police ta yi suna tafe tana zagin su, amma babu damar mayarwa har sun zo daidai bakin sel ɗin Hindatu ta yi saurin juyawa ta ce yallaɓai ina da magana. Amma makanci Aisha ta kalle ta, ita kam ta dake. Ofisa ya ce to a dawo da su. Cikin rashin ƙwarin jiki aka dawo da su. Ba tare da wani dogon tunani ba Hindatu ta bayar da numban Ibrahim. Bugu biyu ya ɗauki wayan a ɗan razana ganin lokaci ya kai ƙarfe 1:45. Bayan sun gaisa da police ɗin ne yake tambayarsa ko ya san wata Hindatu Bashir. Ras ya ji gabansa ya faɗi, ya haɗe yawo ya ce eh malam lafiya. Nan da nan police ɗin ya labarta masa abin da su Hindatun suka aikata, sannan ya shaida masa police station da suke. Ba ƙaramin mamaki yayi ba da ya ji abin da police ɗin ya ce. A saɓule ya lallaɓa ya ɗauki kaki ɗinsa ya fice saboda kar matarsa ma ta tashi a hana shi fita, domin dai ya san bala'in da za a ɗauka a wannan lokacin ya ce zai fita da mota. Ƙarfe 1:55 ya ƙarasa station ɗin da sassarfa ya kutsa kai cikin Hindatu. Ciki Hindatu na ganin shi ta saki ajiyan zuciya. Cikin 'yan mintuna aka ba da belin su suka fito, suka fuskar Ibrahim a daure suka shiga mota. Ko kallon su bai ba tun daga lokacin. Cikin 'yan mintuna aka ba da belin su suka fito, fuskar Ibrahim a daure suka shiga mota. Ko kallon su bai ba tun daga lokacin, jikin su yayi sanyi sosai. Ina zan kai ku? Ya tambaya ba tare da ya kalle su ba. Cikin sanyin jiki Aisha ta ce a kai su gandu, tunda nan ne kusa, kuma kowa koma za a yi musu faɗa daban ne tunda abban su baya nan. A ƙofar gida ya sauke su ba tare da ya kalle su ba, ya finciko motarsa a zafafe ya bar gurin. A hankali suka ƙarasa bakin gate ɗin suka fara knocking. Malam Bala ne ya taso ya buɗe ƙofar, Aisha ce a gaba ta kutsa kai ciki. Hindatu ta bi bayanta. Tako biyu suka yi sai suka ji sun yi karo da Abba kawai. Wani wawan mari ya ɗauki Aisha da shi kafin ta ankara ya sake kife ta da wani marin. Hindatu na ganin haka ta yi baya da gudu ta fice daga gidan. Rufe Aisha da duka Sanato Sadauki yayi da hannu da kafa da meye duka yake dukanta daga ina take, amma ta ki magana. Da ƙyar Bala ya ƙwace ta, shi ma bayan yayi mata lilis ne. Da ƙyar ta iya sarrafawa ɗakin ta ta kulle, don ko a lokacin abban nata ba wai ya rabu da ita ba ne. Ranar Ummi ta ga masifar da bata taba gani ba a rayuwarta, dan kiris ya rage ita ma abban ya rufe ta da duka. Babu abun da yafi ƙona masa rai fiye da yadda yake tambayar ta daga ina take kuma tare da su waye, amma ta yi muƙus, don kuwa har ga Allah bai shaida Hindatu ba. A wahale Hindatun take buga ƙofar gidan ya Hamza kamar za ta ɓalla. Lokacin ya Hamza da Khadija sun daɗe da yin bacci, amma irin mahaukacin bugun da take wa ƙofar yasa suka farka a firgice, don har ga Allah sun yi zaton ‘yan fashe ne. A ɗare ya Hamza ya sauko daga kan gadon duk da irin magiyar da Khadijan ke masa tana cewa kar ya fita, amma bai ji ta ba.
Ya kunna torchlight mai hasken gaske ya fito har zuwa bakin ƙofa ya ce, "Wane ne?" Cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce, "Hindatu ce." "Hindatu?" Ya tambaya a ɗan razane, sannan ya saka hannu ya buɗe gate ɗin. Kamar an jeho ta ta shigo gidan, hannunta dafe da ƙirjinta tana sauke wani wahalallen numfashi da haki saboda gudun da ta sha. Bata ko kalle shi ba ta yi cikin gida. Tana aikin sharɓar kuka, shi ma rufe gidan yayi ya bi bayan ta tsorace. A falo suka tarar da Khadija ta yi wiki-wiki tana jiran gawan shanu. A tsorace ta bi Hindatu da kallo, farar rigan jikinta ta dawo brown, kafar ta futu-futu kamar ma an haƙo ta daga rami, gaba ɗaya ta fita hayyacinta kamar an ƙwato ta daga bakin kura, ga fuskar ta ta yi jage-jage da hawaye. Cikin tsoro Khadija ta ƙaraso kusa da Hindatun ta fara tambayar ta ko lafiya, amma a lokacin ba baki sai faman sharɓar hawaye take tana sauke ajiyar zuciya. Wannan ya ƙara razana rayuwar ya Hamza da Khadija, suka fara zaton ko wani mummunar abun ne ya samu iyayensu. Hindatu, ina Baffa da Umma, me ya same su? Sun mutu ne? Ganin yadda hankulansu ya tashi gaba ɗaya ya sa Hindatun ta yi ƙoƙarin cewa, "Ba daga gida nake ba." What? Ba daga gida ba? At this hour? Suka Dija suka tambaye ta a mamakance. Shi kuwa Hamza inuwa ya zuba mata kawai yana jiran ƙarin bayani, wato idanuwa. Kai, wannan dai lokaci bai ba kuma gaba ɗaya na ji na weak ne. Yawwa. Ko da Umma ta kwanta ma kasa bacci tayi, tana tunanin shin ko an ga Aisha? Ta ya za a ce Aisha ta tafi wani gurin ba tare da sanin Hindatu ba, kuma ba tare da Hindatu ba? Kai, ba zan iya yadda ba. Cikin sanda ta miƙe don ta tabbatar Babba ya riga ya daɗe da yin bacci. Ta lallaba ta buɗe ƙofar ɗakin Hindatu kai tsaye ta janye bargon da Hindatun ta lulluɓe filo da su. A hankali ta saki salati tare da dafa ƙirjinta. A dolenta ta zauna a gefen gadon cikin tashin hankali. Ƙwaƙwalwarta kawai dai juyawa take tana tunanin inda su Hindatun suka tafi da tsohon daren nan. Dan duk gantalinsu ba sa wuce ƙarfe 12 a waje. Amma yanzu gashi har ƙarfe 1 ta yi. Ita dai idea ce ta faɗo mata, ta ɗauki wayarta ta kira Ummi. Ringing ɗin farko Ummin ta ɗauka. Bayan sun gaisa ne take tambayar ta ko Aisha ta dawo. Ta dawo ɗazun, Ummi ta bata amsa. Ajiyan zuciya ta ɗan sauke sannan ta ce, "Don Allah Ruma, haɗa ni da ita mana." Cikin mamaki Ummi ta ce, "Lafiya ƙalau." Umma ta bata amsa tana ƙaƙalo murmushi na dole, wanda a lokacin dole kawai sai ta bi abun a hankali. Miƙewa Ummi ta yi riƙe da wayar ta buga ƙofar ɗakin Aisha. Miƙewa Umma ta yi riƙe da wayar ta buga ƙofar Aisha. Aisha da zazzaɓi ya gama rufe ta, ta miƙe da ƙyar saboda muryar umminta da ta ji ta buɗe ƙofa. Ba tare da dogon bayani ba ummin ta miƙa mata wayar ta ce Umma ke son magana da ita. Ta ƙara gaba ta barta da wayar. Ƙanƙame wayar Aisha ta ce, "Umma, Hindatu ta dawo gida kuwa?" A razana Ummi ta miƙe tare da cewa, "Dama kuna tare ne?" Tsit tai dan a nata tunanin umman bata san Hindatun bata nan ba. Sai dai Umma ta ce, "Aisha, ki mun magana mana. Na nemi Hindatu na rasa." Cikin muryar kuka ta ce, "Umma, da muka dawo gida Abba na ya fara duka na sai ta gudu bata tsaya ba, kuma wallahi ban san inda ta yi ba." Dip Umma ta kashe wayar tare da yin zaman dirshim a ƙasan. Komai nata ya tsaya, tana tunanin halin da ɗiyar tata take ciki a tsawon daren nan. Tunowar da ta yi gidan Hamza ne kawai dai a kusa, yasa ta ɗauko wayarta ta danna masa kira a lokacin. Lokacin suna zaune Khadija tana ta balbala ma Hindatu masifa, kiran Umma ya shigo. Sai da Hindatun ta saki guntun fitsari tsabar tsoro a lokacin. Gaba ɗaya ta fita hayyacin da duk yadda ta kai da rashin tsoronta, ta tsorata ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Wayar Hamza ya kara a kunne suka gaisa da Umma cikin sanyin jiki. Umman ta ce, "Hamza, ko Hindatu ta zo gidanka ne?" "Kar ki damu Umma, Hindatu tana gidanmu, gobe da safe zan kawo ta gida da kaina." "Hamza, ka bari a kawo, ka bari kar ka kawo ta. Ko da za ka kawo ta ka bari sai 11 ta wuce, don wallahi bana son babban ku ya fahimci komai. Gobe da wuri zai fita don yana da ɗaurin aure a Kaduna." "Shikenan Umma, Allah ya kai mu." Amin ta ce, ta sauke waya tare da sauke ajiyan zuciya. "Khadija, yanzu ki raba mu da Hindatu. Ki rabu da Hindatu ta huta zuwa gobe da safe sai mu ji kuma menene, amma yanzu ba za ta fahimce ki ba dan ma ba ta cikin hankalinta. Dubi dan Allah yadda take rarraba idanuwa tamkar munafuka."
Ba kwa jin magana yara, da an yi magana sai ku dinga ganin kaman kun waye, ku ga ku 'yan zamani ko? Ta, ni dai ba na ce komai ba, domin dai ni ma irin wannan abun na taɓa gani. Ta ce ka cuce ni, ka ci amana ta, wallahi da uwar ɗaki ne da mai gadi wallahi ya faru. Muna zaune muna zaune kawai ta zo ta ce dama abun da yake faruwa gidan nan kenan. Ni me sunan shi ma? Dan ba ku labarin nan ne saboda ku ɗauki darasi a kai. Yaran gida suna iya satan hanya su fita, amma fa waɗannan yaran manya ne gaskiya, ba zan ɓoye muku ba, duk da dai kowa yana iya faruwa da shi. Ƙanana su ina suka kalli gate ɗin da ake rufewa ma? Gida ne kawai a rufe sai su ɗan haura katanga. So wannan kuma kun ga ba yadda za a yi mace ta iya haura katanga sai ta bi ta gate. Kuma gate ɗin nan akwai mai kula da shi, da mai shiga da mai fita duka an sani. Ta ce yanzu ka ci amana na, ka cuce ni. Muna zaune da kai zuciya ɗaya, amma kana barin yaran nan suna fita sai suna aikata wannan abun. Tun daɗe suna fita ban sani ba, ina zaune da kai, wannan wace irin rayuwa ce? Wallahi abun tausayi, kamar kai mata kuka. Saboda haka in an baka amana ka rinka ƙoƙarin ganin kar ka kyautata ma ƙanana, kai tunanin ai ka cutar da rayuwarsu ne tunda ka ɗaure musu gindi su lalace. So gaskiya dai wannan fatin yana daga cikin abin da yake ruɗan yaran mata suna fita. Ba zan shaidi wani abu mummuna a kansu ba, domin akwai waɗanda suna fita kawai wannan taron aje a yi, amma wallahi ba sa wasu munanan abubuwa irin kamar zinace zinace. Kawai aje a yi wannan fatin, a ɗan yi wannan chilling ɗin kawai shi yake burge su, yarinta da shiririta. So ta yi kuka kamar ba babba ba, uwa ce kuma kun sani, ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce masa ya cuce ta, ya cuci rayuwarta, ya cutar da ita, ya ci amananta. Wannan kalaman su ne kullum in na tuna nake jin babu daɗi. Idan har na tuna, ga abun dariya, ga kuma abun mamaki, ga kuma abun tausayi. Ga ta dai babba, duk abun duniya bana tunanin akwai wanda ta rasa, amma jiya da take ƙoƙarin ganin ta ba ma 'ya'yanta tarbiyya, ko in ce ga yaran mata ne har sun kai nawa a cikin gida, suna da yawa gaskiya, a Kaduna ne. To Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu. Duk dai lokacin da ka tsinci kanka ko kika tsinci kanki a wani wuri wanda an baki amana ne, kar ki ga cewar wai za a ga laifinki. Ki yi ƙoƙarin ganin ko da ana son a aikata wani abu, musamman mutum zai cutar da kanshi, kamar wannan ai yaran sun cutar da rayuwarsu ne, amma da ba don ya ba su haɗin kai ba, ba za su iya ba. Tunda idan ya nuna shi ba zai iya ba, amma in suna da wata hanya da za su yi, su yi. Amma shi kan ba zai iya sa hannu ba. Misali sai ya musu haka, sai kuma ya sanar da iyayensu ya ce to gaskiya kar wani abu ya zo ya ɓullo daga baya, amma ga halin da ake ciki, don Allah a sa ido a kama su kar su yi kaza. Don wani lokacin za su iya yin laifi, wato shi mai gadi zai iya, za a iya cewa ina ruwansa ya sa ido, tunda wani lokacin za ka samu uwa ta sani, uba ne bai sani ba. To ya yi ƙoƙarin sanar da mahaifiyar ta sigan da ba za ta zarge shi ba. To Hajiya a sa ido dai, don ranar ma na tashi kawai sai na ga wannan ta ce min wai lallai za ta fita, ni kuma ban san me za ta je ta yi ba a waje, ko kuma na kalle sun ce wai za su je wuri kaza. Da Allah kar a zo a ga laifina, ni ban isa in hana su fita ko in hana su shiga ba. In a nan za a bashi umarni a ce kar ka ƙara barin kowa ya fita, ko kuma a ce to shikenan mun godewa ne. Masu fahimta kenan fa na sani. To ni ma dai na ɗan gani kaɗan. To Allah Ubangiji ya datar da mu da rabo na alkhairi. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah Ubangiji ya ba mu kowa yadda zai yi.